Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar kullum, yau ma za mu yi magana akan wani magani sadidan wanda insha Allah mutane suke amfani da shi za su ji daɗi sosai. Amma kafin nan, akwai ƙorafi da mutane suke ta damun mu da shi. Ƙorafin guda biyu ne, ko in ce guda ɗaya, ɗayan jawabi zan yi. Ƙorafi na farko da mutane suke ta mana bayani shine suna shan magunguna baya musu aiki, kaza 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 kaza. Magana ta gaskiya, akwai abubuwa wayanda idan kana tare da su, magana ta gaskiya, dukkan magani ba zai maka aiki ba. Abu na farko, duk mutumin da especially magungunan da muke bayarwa na mata ko na maza ko na waye ko na harka aure, akwai abubuwa da dama da in dai kana tare da su ba za su yi ma aiki ba. Na farko, in dai da yunwa a jikin ɗan adam, magana ta gaskiya, ba maganin da zai maka aiki. Matuƙar da yunwa a jikinka, magani ba zai taɓa maka aiki ba, especially ɓangaren mu'amala ta aure. Duk irin maganin da zaka sha ga yaƙi maka aiki, in dai da yunwa ko da tsufa ko da lalura ta damuwa a tattare da ɗan adam, to ba yadda za a yi magani in ka sha ka ga ya maka aiki. Saboda za a ga da damuwa a tattare da su, ga yunwa, ba cin abinci, ba waye. To shi kuma duk wani magani, asalin ma duk wani magani da ka sani kana son ya maka aiki, ka samu ka ci, ka sha, ka koshi, to shine magani zai maka aiki. Amma in baka cin abin da ya kamata, da yunwa a jikinka, ko kuma girma ya kan maka, ya kai ka kai wasu shekaru, ka ce kuma dole kana so kai wasu abubuwa da ɗan shekara ƙasa da shekara 20 ko 30 ko 40 zai yi, haka ba zai yi ba. So inda da wannan abun gaskiya a tattare da ɗan adam, magani ba zai maka ba. Sannan duk mutumin da yake da magani da ciwo na lalura na sanyi, infection sosai, walau mace walau namiji, ya maka over, to ka ce wai lokaci guda za ki sha magunguna na mata ko za ka sha magunguna na ƙarin wani abu na waye, ba kai maganin wancan sanyin ko wancan lalurar take damun ka ba, ba fa za ka samu sauƙi ba. Wannan dalilin da yasa mutane za suna ta magani, gashi za ka sun ce sun yi ya musu amfani, amma kai za ka ce kayi kayi ya bai maka amfani ba. To magana ta gaskiya, wannan lalurar ce a tattare da kai, kuma baka je kayi maganin ta ba, kawai ka zo za ka yi magani na wani ɓangare na kawai jin daɗi ko na waye, baka je kayi maganin ainihin abin da yake damun ka ba. Shi sa muka cewa to yau za mu kawo muku maganin da zai wa mutane magani akan ainihin cutar da take damun mutane, wanda in kai shi wannan kai ya ka samu sauƙi akan lalurar ka, to wancan magungunan da ake faɗa na ƙarin wasu abubuwa ko ni'ima ko waye ɓangaren aure ko waye, to wannan sai nan za ka yi sa. Amma in dai kasancewa akwai cututtuka a jikinka, sanyi especially ma sanyi, don duk wata cututtuka irin na harkokin da za ku je ce sanyi sanyi sanyi, wannan abu za a ce muku widal kenan, za a ce sai global. Wannan ciwon sanyi shine wani kusan sila da duk wasu cututtuka da suke shafin mata da maza. Bisa yau za mu yi magana kan wannan magunguna. Maganin da za mu yi magana kansa shine magani ne wanda doka yana da doka. Maganin dokarsa ta farko shine idan mutum yana da aure za ka iya shansa sama da sati, za ka sa shi sati 3 ko sama da haka. Amma shi ma ba a son ka ya zama dimin da'iman kana shansa ko wani lokaci. Ana son in ka sha shi kamar na sati 3 nan kan in kana da aure ko kina da aure, to ki bashi kamar wata 1 ko 2 sannan ki ƙara amfani da shi. Ba a son a dimanci ana shan sa. Sannan idan ka san baka da aure kuma, kar ka wuce sati 2 kana shan sa. In ka wuce sati 2 kana shan sa, garin kai maka kana so magani ya maka aiki a jiki, kuma zai zo ya maka illa a tattare da kai. Magungunan da za mu yi magana kai shine mutum zai samu namijin goro. Ka samu namijin goron ka, ka samu tafarnuwa, ka samu tafarnuwanka, ka samu citta, ka samu citta, sai ka samu namijin goron ka. Idan da yawa za ka yi, saboda kana gudun kullum ka dafa, kullum ka dafa, za ka iya samun namijin goron ka kamar guda 10, tafarnuwarka ka samu kamar guda 15, citta ma haka kamar guda 15, ka haɗa su ka daka. Ka daka su, ka samu lemun tsami guda ɗaya ko biyu haka masu kyau, ka matsa ce, ka tafasa shi kamar yadda ake tafasa shayi. In ka tafasa shi, ka samu botiki haka mai kyau ka zuba. Idan mutum yana ba zai juri kullum ba, sai ka zuba duk lokacin da zaka sha, sai ka ɗan ɗumama shi, ka zuba zuma, ka sha abinka da safe da daddare. Kar ka wuce sati 2 idan mutum bai da aure. Za mu faɗi dalilin da yasa hakan ma muke cewa kar mutum ya wuce sati 2. Sannan kana da aure, za ka iya shan sai kai sati 3. Kai ma in ya kai wannan lokacin, to ka ajiye shi, ka bari sai bayan wani wasu ko wata ɗaya haka ko kuma bayan sati 3 sannan mutum ya ƙara amfani da shi. So idan kuma za ka iya yi kullum, za ka iya samun namijin goron ka ko ɗaya ne ko biyu haka, ka samu tafarnuwa ka ko guda uku haka, sala sala nan da ake amfani da ita, sai ka samu cittar ka ko guda ɗaya ko biyu ka daka. In ka daka, sai ka kai shayi da safe normal yadda ake tafasa a yi shayi, amma ba za ka sa Lipton ba.
In ka tashi kuma ba suka za ka saka ba, zuma za ka zuba a ciki ka sha abinka. Sannan ka yi wannan, idan mai yawan kai za ka ɗibi wa'annan abubuwan za ka shanya su a ɗaki, shanya ɗaki za ka yi musu, kar ka shanya a rana. Idan suka bushe za ka aje abinka. Idan mai yawa kai kenan, lokacin da wannan da ka zuba a botiki ya ƙare, za ka yi ɗauko wancan ka ƙara tafasawa, ko lemun tsami za ka ƙara jefa a ciki har sai ka ji ya sane, ya zama kenan ba wani tasting a baki. To sannan za ka iya ƙara haɗa wani kai amfani da shi. So dan yasa ake magana kan cewa idan mutum bai da aure kar ka wuce sati 2? Saboda shi magunguna wani magani yake a haɗe. Na farko, yana kashe sanyi nan da nan, magani da yake saurin kashe sanyi nan da nan, sannan kuma yana sa ƙarfin sha'awa fiye da tunani. Dan yasa kenan mutum bai da aure ana buƙatar kai ya yi ci ya wuce sati 2, saboda idan ƙarfin sha'awa mutum ya ƙarshe zai zama maka illa. To amma mutum yana da aure za ka iya yi ma ya kai sati 3 tunda mutum yana da aure. Wannan dalilin yasa gaskiya ba a son mutumin da a bai da aure yayi. Wasu kuma sun yi taurin kai. Akwai jama'a dama da an faɗa musu, amma wani zai ce shi wallahi sai yayi, kuma sun yi. Wasu ƙarshe an samu damuwa, sai kuma an zo an sha wasu magunguna na samun sauƙi. Duk irin wannan za ga kowane magani akwai limitin da ake ba mutum, a ce ka sha iya kaza. Ba wai idan ba a son ka samu sauƙi ba, no. Saboda wani lokacin idan ka sha ya wuce wannan lokacin, an auna ne, an yi test, an ga idan ya wuce wannan lokacin, wani lokacin yana zuwa da wata matsala wacce idan ba ka da makarin wannan matsalar yana zame wa mutum matsala. Wannan dalilin da yasa kenan ba a son mutumin da bai da aure ya wuce sati 2 yana sha. Idan kuma kana da aure za ka iya kaiwa sati 3. Wannan magani da nan da nan insha Allah wani discharge da yake farin ruwa, discharge da yake damun mata, infection, kaikayin gaba, rashin gamsuwa wajen mu'amalar aure, ɓangaren namiji kuma kaikayin jiki ko kaikayin matsi matsi, ko kuma in ka fito daga wanka ka dinga jin kaikayi, ko mace ta dinga jin kaikayi a jikinta in ta fito daga wanka, ko kuma ta dinga ganin kuraje a jikinta, ko kuma ta dinga ganin farin ruwa haka yana fita, discharge, wani ma mara kanshi, mara daɗi haka. Duk wannan abun in kika yi amfani da shi, in Allah da za a samu sauƙi sosai da sosai. Sannan akwai abu na gaba wanda nake so ne magana da shi. Mata suna ta korafi, malamai da dama suna magana akan cewa namiji ya fi haƙƙin aure akan mace ta wani ɓangaren ma'amala. Lokacin da namiji ya zo wajen ya mace na buƙatar ta da ma'amala aure, aka ce kar ta ce masa a'a, matuƙar ba tana cikin lalura na rashin lafiya ko tana cikin jinin na haida ba. To mata, wasu matan sai suke ta ƙorafi cewa su an tauye musu haƙƙinsu, su kaza, su kaza, su kaza. To a likitance malamai suka ce, to ya suka fara da bincike, sai aka gano cewa dalilin da ya sa wannan abun ya zama haka shine ita ya mace kamar turmi take, ɗa namiji kuma kamar taɓarya yake. Shi turmi duk wani abu da ka zuba masa zai ɗauka, sai dan taɓarya ba za ta iya dakawa ba. Amma to don haka shi ɗa namiji matuƙar ba sha'awa a jikinsa ba zai iya mu'amala aure ba. Ita kuma ya mace ko ba sha'awa a jikinta za a iya mu'amala aure da ita kuma za a gamsu. Amma shi namiji matuƙar ba sha'awa a jikinsa, to ba abin da zai iya akan mu'amala aure. Shi sa za ga yawanci magana fyaɗe fyaɗe za ka ji mata ake cewa. Da wuya ka ji an ce wai raping ɗin namiji, no. So da shi namiji ba a mai fyaɗe. So da shi namiji in dai ba sha'awa da tare da shi kuma baya buƙatar abu, ba zai iya yi ba. Amma ita ya mace, za ga wata ya mace an mata raping ta samu ciki, sai ga mutane suna ta mamakin to ya aka yi, ai ba ta zo ta samu ciki. No, ita ya mace ma'ajiya ce, turmi ce, duk abin da aka zuba a ciki zama yake. To da haka shi sa za ga ya mace ita ko ba a lokacin da take buƙatar namiji ba, namiji zai iya mu'amala da ita. Amma shi namiji matuƙar mace duk irin yadda kika so mu'amala da shi, in dai lokacin ba sha'awa ta tare da shi. Yasa gana ta koya mata hanyoyi kala kala da za su bi wajen nishaɗantar da mazajensu ko wajen taya musu da sha'awa ko waye. So da matuƙar namiji ba sha'awa a jikinsa, ba abin da zai iya. Sannan kuma wasu za su ce ai su suna mu'amala ba sa iya, wai suna wai kai suna cewa ba su da lafiya. Lafiya ku kalau. Matuƙar mutum za ka zo yin mu'amala ta aure ka zo ka da yunwa a jikinka, to ba za ka iya ba, ko kuma da kayi ba ka take long time ba. Sannan matuƙar kuma da damuwa a zuciyarka, to ba za ka iya mu'amala aure ba. Akwai matsalolin da ba na magani ba ne ba, damuwa ce kawai take damun mutum da yunwa. Wani lokacin ba idan zuciyarka cikin fushi kake, to mu'amala aure ba za ta ba ma ta yi ma daɗi ba, walau mace walau ɗa namiji. Shi sa ake so kafin ki ce ba ki da lafiya ko ka ce ba ka da lafiya, ka duba ga shin menene ainihin yake damuna. Idan ka lura cewa yunwa nake ji kowa isha, za ka ana so lokacin da za ka yi mu'amala aure mutum ya ci abinci, kuma ba a san again ka ci abinci mai nauyi. Cin abinci mai nauyi yana kawo saurin inzali sannan shi ma. To don haka nan gaba dai za mu ci gaba da kawo muku bayanai masu amfani. Amma don haka yanzu dai wannan shine abin da muke so mu mutane bayani akai, kuma mu yawo da mata kai cewa ba wai tauye musu haƙƙi yake ba, a'a, ana muku magana akan cewa ga dalilai dalilan da yasa dole dole hakan ce take sai hakan ce za ta kasance. Wasu sun fahimta, wasu kuma duk da haka suna musu. Amma in suka je suka yi bincike, suka tambayi masana, za a gaya musu cewa wani dalilin shine abu dalilin da yasa za ga ana fifita namiji akan mace ɓangaren mu'amala aure. Da hadisai ma ga su nan da dama.
Wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ne aka karɓo daga wajensa. Wannan za mu tsaya a sai wani lokacin Allah ya kamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah.